Feshi. Wani ba ruwansa da harkar ya yi feshi yanzu ya ɗiba ya kai gidansa. So za ga cewa ka fesa, maybe ka fesa maganin feshi, kuma sai ka tuna ai gidana ya kamata a ce ai miyan tumatir yau, ko kuma bayan kana cikin feshin ka tuna in ka gama za ka ɗibi tumatir ka je ka kai gidanka ka yi miya. To kaga ka sa chemical ka ɗiba ka kai gida. To yawanci kuma za ka ga mata kuma aka kawo gidan ɗaurewa ma ba wankewan kirki ake ba.
Ka san wannan me ake kiransa? Daɗi kan daɗi. Nama kan gyambo.
Gaskiya ne, gaskiya ne, Anti Khadija. So za ka ga cewa an ɗauka an kai gida, ke kuma uwar gida ba in ma misali bata damu da irin harkar kula da wanke abu da kyau ba, ta kawai ta ɗauraye ne, ta ko wanda ta ɗaure ma wani ma bata ɗauraye shi ba ma da kyau, kawai ta sa mashi a ta sa shi a turmi ta jijjiga, ko kawai an haɗa an kaura a cikin tukunya.
Gamoji.
Sai ki ga kawai an haɗa an ci chemical an sa a ciki.
A matsayin abinci.
Matsayin abinci. Ka sa cuta a cikin cikinka. Ko kuma wani kuma ya mai yiwa ya je yana cin feshi, ya gama feshi, sai ji an ce ai tumatir kwando ya kai 30,000. Za ki ga kawai wani ya zo kawai ya zabto tumatirinsa, tunda ai kuɗi yake nema, bai damu da cewa ai al'umma za a kaiwa ba. To ba ma son cuta ta kai kan al'umma, shi yasa muke koyarwa, muke faɗakarwa, muke wayar musu da kai akan waɗannan magungunan da yake bayani akai. So mata masu ciki muna buƙatar su sha. Muna ta ba da mata shawara waken soya in suka je mun yi har practical mun yi a inda muka nace miki mun yi training. Waken soya wannan da ake, kin san ba a dafa shi a ci haka nan kamar wake. Saboda me? Saboda yana da nashi cuta a cikinsa. Ba wai cuta ba, kamar toxic ne.
Yana da wani lahani, guba tattare da shi.
Guba. Tana da guba tattare da waken soya. Shi yasa ke ga ba a iya cin waken soya haka kaɗai. So dole sai an jiƙa shi ya kwana. In ya kwana sannan sai a wanke shi da ruwa, a sa aƙalla sau uku. An rage wannan gubar sosai in ya kwana. Sannan a kai aje a kai niƙa. Amma kin duba masu awara yanzu da yawa, za ki ji suna yin abubuwa za kawai ana jiƙawa, an wanke shi kawai za a kai niƙa. Da an kai niƙa an dawo, kamin ki ankara har an gama awara.
Shi waken suya ana buƙatar ɗaukar lokaci kenan wurin wanke shi.
Yawwa, ya jiƙa. Eh, in kuma Babu.
Ba kamar yadda za a girgije wake normal wanda za a yi wake da shi ba.
Wake normal wake a sa a cikin abinci.
A'a. Eh, yana da guba a cikinsa wanda zai iya yi mutane lahani. So kuma yana kawo ciwon ƙoda wannan gubar. So idan masu awaranni ma nake kira gare su, muna ba da shawara cewa su riƙa amfani da waken soya. To in za a amfani da waken soya, in dai na jiƙawa ne, dan Allah a jiƙa shi ya kwana. Kada a ji ƙyashin kuɗin niƙan da za a duba cutar da za ta kai wurin al'umma. So zai ƙara taimakawa da kyau.
To ƙyashin kuɗin niƙan ne yasa ake masa gaggawa?
Ƙwarai kuwa. In kin tambayi masu awara da yawa za su ce miki in ya jiƙa, in ya kumbura, sai a ce miki kuɗin niƙa 200 maimakon ₦100.
Ka ji wannan.
So gwamma su jiƙa shi maybe minti 30 sun kai shi niƙa.
To amma kuma sai ya fi auki ai.
Mene?
In ya jiƙu ko?
In ya jiƙun ba ya fi auki.
Idan aka
To amma kuma mu abin da muka fi bada fifiko akai wannan lahanin da yake yi. Saboda mata muna ba da shawarar su yi ma yara madarar waken soya. Saboda muna abin nan su ma su sha madarar waken soya. Ta fi wannan madara amfani. Akwai ƙasashen da ba sa ma shan madarar shanu. Sai dai kiga kawai suna shan madarar su waken soya da waɗansu abubuwa haka, tunda su masu so protein ne. So sai ki ga cewa to shi sa muke ba da shawara ga mata da kuma masu awara su taimake mu don Allah su riƙa yin su jiƙa wake har sai ya kwana, su wanke shi sol, sannan su kai shi wurin niƙa. So kayan miyan nan da muke bayani a kai su ma suna da kyau a riƙa ci. Muna ba da shawara ko da yaushe saboda ba ma son tsinkewarsa. Mata su ɗan yi shi a cikin gida, su ɗan yi ɗan gardening a cikin gida.
Kaga yanzu lokacin da ake ganin kayan miyar gashi nan shar-shar da shi, a yi dage-dage.
Yawwa. Yawwa.
A ci da yara ko?
A ci da yara. A ci da yara. To shine dama nake so na ƙara ba da bayani kamin shi Sadiq ya ci gaba. Bismillah Sadiq.
To, kamar yadda muke magana, yau za mu yi bayani ne akan abubuwa da dama, amma abu na farko za mu yi bayani ne akan abin da ake cewa active ingredient. Shi active ingredient ya bambanta da sunan magani ta hanyar me? Abu biyu ne a jikin Roban magani.
Na fahimta active ingredient kamar
sinadari mai amfani a cikin wannan maganin nan.
Yawwa, shine active Yawwa.
Shine active ingredient. Wanda misali abin da ake nufi da active ingredient, ana nufin wani adadin sinadari wanda yake kunshe a cikin duk wani maganin feshi, wanda idan aka fesa wannan maganin shine ko dai ya kashe wannan abin da aka fesa a kai, ko kuma ya kore shi, ko kuma ya masa lahani, ko kuma ya cutar da shi. Wanda wa'annan abubuwan da zai yi kai kuma su ne za su zo su inganta rayuwar shukarka.
Tasiri.
Na gane.
Kun ga kenan ya bambanta da sunan magani, wato sunan kamfani. Za a iya a samu kamfani iri ɗaya ne ko kuma kamfaninnuwa daban-daban, amma me sinadarin da ake magana, wato shi wannan active ingredient ɗin, abin da yake da amfani wajen kashe ƙwari ko kuma maganin cuta da sauransu, a same su iri ɗaya ne.
Kamar misali yanzu a ce sunan maganin feshi Khadija maganin feshi.
Na'am.
Ko?
Eh.
Kana nufin kenan a cikin abubuwan da aka haɗa waɗannan wannan magani akwai wani sinadari Mai ƙarfi.
mai ƙarfi.
Wanda shi ne yake maganin, ba ragowar ba.
Ba sunan Khadija maganin feshin ba.
Yawwa.
Na gane.
Yawwa, kin gane yanzu?
Eh, na gane.
Malam Lawan, ka gane?
Gara ai gwari gwari.
Malam Lawan, ka gane?
Eh, ina hanya.
Yawwa, to shi yasa idan manomanmu suna biye da mu ko a guraren da muke yin bita, za su ji maimakon idan muka tashi yin bita akan magungunan feshi, ba ma taɓa mu kama suna na kamfani. Misali mu ce kamfanin Khadija maganin feshi ko kuma Sadiq maganin feshi ko Lawan maganin feshi, sai dai mu faɗi wannan sinadarin wanda yake da amfani wajen wannan maganin.
To, na ji.
Sabida za ka iya ka je kasuwa neman wannan maganin, amma babu na wannan kamfanin kai da kake so, amma kuma akwai sinadarin a ɗaya kamfanin.
To, maimakon ku gaya wa manoma da abin ya shafa, ku ce eh to Khadija maganin feshi yana da, sai dai ku ambaci sunan ainihin maganin da aka haɗa Khadija maganin feshi.
Ainihin sinadarin Yawwa, wanda yake da wannan amfani.
Yadda in mutum bai in ya je siya, ko da babu Khadija maganin feshi, za a
Na gane.
zai iya siyan Lawan maganin feshi.
sami Lawan
Saboda akwai wannan sinadarin a ciki.
Sabida akwai wannan sinadarin a ciki.
Sinadarin nan shine almuhim.
Sinadarin shine mai amfanin.
Yawwa, haka yake.
Yawwa, to a nan ne duba da yanayin wannan abin da ake kira da active ingredient ko kuma sinadari mai matuƙar amfani a cikin wannan maganin feshin, muka ko kuma aka raba yanayin aikin da wannan magungunan yake yi wajen gida huɗu ta ɓangaren maganin feshi. Wato abu na farko akwai contact, wanda ana nufin kamar sai ya taɓa, ya samu, an samu mai taɓuwa tsakanin maganin feshi da kuma wannan ƙwarin kafin ya wannan tasirin nashi. Gida na biyu akwai systemic, wanda shi wannan systemic ɗin ana nufin yana shiga ciki ne kafin ya yi aikinsa. Abu na gaba shi kuma shine stomach, wanda shi kuma ana nufin sai ƙwaron nan ya ci wannan abin tukunna zai kasance maganin feshin da ka fesa ya yi tasiri. Ɗayan kuma gida na gaba ko kuma gida na ƙarshe a nan shi ake kira da repellent, wanda shi kuma kamar kora yake yi. Wanda wannan gidajen kowanne yana da alaƙa da me mutum ya san wane kalar ƙwaro ne yake cutar da amfanin shi kafin ya san dan me zai yi feshi ko kuma ya san me zai fesa. Misali, sai kasance ka zo gonarka, maganin feshin da zaka fesa contact ne, to amma kuma ƙwarin da suke wannan gonar taka tashi suke su tafi. Kun ga kenan idan aka fesa wannan maganin ba zai amfani ba.
Contact.
In an sa maganin, ƙwarin tashi zai yi bashi.
Ba ma ka same su ba.
Na gane.
Misali, kai ne ka je gonarka sai ka ga cutarwa ta ƙwari a gona. Da ka ga wannan cutarwa ta ƙwari a gona amma baka tarar da wannan ƙwaron ba, sai ka zo sai kai feshi. Maganin da ka fesa kuma magani ne wanda yake da su, wanda contact ne, sai ya taɓa Wannan ƙwaron tukunna zai kashe shi ko kuma zai lahana shi ko kuma zai kore shi daga wannan gurin. Kin ga kenan tunda har bai taɓa shi ba, daidai yake da kayi asarar kuɗinka.
Kenan manomi ya yi gaggawa, ina fahimta.
Kusan za a ce gaggawa, kuma za a ce rashin sani. A nan ne ya dace masu sai da magungunan feshi, a nan ne za su taka muhimmiyar rawa wajen su yi wa manoma bayanin cewa gashi, kamar yadda idan ka je asibiti za a tambaye ka da katin asibitin ka, me yake damun ka, kaza kaza, ka yi wannan bayanin. To haka su ma ya dace su dinga tambayan manoma, kaza ne yake damun gonarka, ga abin da za ka fesa, ka yi feshi a baya, me ka fesa, duka irin wannan abun, wane ƙwaro ka gani, ya yanayin abin nan yake. Sabida kowane maganin feshi yana da alaƙa da yanayin ƙwaro ko kuma cuta da ka gani a gonarka. To, kamar idan muna magana akan shi wannan contact ɗin nan, ba zai taɓa yayi aiki a gona ba har sai ya taɓa wannan ƙwaron. Haka idan muka ɗau misali shi kuma kamar kuma baya yawo a jikin ruwan shuka.
Shi maganin?
Shi maganin kawai idan ya sauka a jiki shi ke na gama. Kin ga inda masu sauraro za su iya tunawa a sanda muka fara shimfiɗa a wannan ɓangare na feshi, muka ba da shawara muka ce akwai lokuta guda biyu masu matuƙar mahimmanci wanda ya dace a yi feshi, da sassafiya da kuma yammaci. Da wannan sassafiyar yawanci wannan ƙwarin suna nan Ba su tashi ba.
ba su tashi ba.
A nan suka kwan.
A nan suka kwana.
Na gane.
Shi yasa a wannan lokacin ne idan ka je gona da wannan sassafiyar za ka ji ƙwarin ko suna shigan maka ido ko kuma hanci.
Haka.
Ko kuma idan kana tafiya a hanyar karkara wadda akwai gonaki sosai. Haka da yammacin nan. To me ana nufin cewa idan ka je kai wannan feshin, misali idan contact ne a wannan lokacin, zai yi tasiri tunda zai kashe su.
Na gane.
Sannan za a samu haɗuwar ƙwarin da wannan maganin.
Za a samu haɗuwar ƙwarin da maganin. Na gane.
Kin ga kenan zai kashe su.
Ka je 8 ko 9.
Sun tashi sun tafi kiwo su ba rana ta fito.
Sannan rana ta ɗaga.
Sannan gida na gaba, wato systemic. Shi wannan systemic din ana nufin maganin feshi ne wanda idan ka fesa shi zai shiga cikin wannan shukar taka, wato cikin ruwan shukar.
Na gane.
Misali idan muka ɗau kamar ƙwari wanda suke da alaƙa da kamar ƙwaron tumatir, wannan white flies, wannan fararen ƙwarin nan wanda idan aka kaɗa ganyen tumatir ake ganin su, ƙwari ne wanda me suke zuwa su zuƙi ruwan wannan shuka
Na ji.
Ganyen.
taka ko ganyen.
Ganyen tumatir.
Ganyen tumatir.
Ai lahani suke sosai.
Lahani suke yi, wanda a ƙarshe shine suke kawo cuta ta virus, wanda suke sa cutar virus a wannan amfanin naka. To idan ka zo ka yi feshi sai ka fesa wannan systemic ɗin nan, kin ga daidai yake da ka fesa maganin da ya shiga cikin wannan ruwan shukar taka, wanda me idan suka zo suka zuƙa shikenan, dama so ake su sha ruwan, to kuma sun sha, sai ya taɓa su.
Na gane.
Sabida wannan abubuwan, abin da ya sa muke wannan bayanin, sabida kada a zo ana cuta daban, magani daban, wanda a ƙarshe sai mutum ya dinga cewa na yi feshi, na yi feshi, na yi feshi, amma ban ga wani canji a gona ta ba, ban ga sakamako ba. Sannan kuma shi wani abu na systemic, wannan magani systemic din, yanayi na gari baya damunsa.
Ko rana.
Ko rana, ko Sanyi ko zafi ko ruwa baya damunsa, saboda ai idan ka fesa ya riga ya shiga ciki.
ruwa.
A nan ne idan ka tashi za ka yi feshin, tunda so ake ya shiga jikin shukar, sai ka jiƙa shi sosai, ka jiƙa shukar ka da kyau yadda zai shiga sosai.
Na gane. Na gane.
Kamar kan masara.
Yadda za ta tsotsa.
Kamar kan masara.
Yau Yadda zai shiga sosai.
Sa ciki.
Sannan kuma baya taɓa kamar ganye tsofaffi haka. Sannan shi wannan systemic ɗin baya takura wa ƙwari wanda suke da amfani a gona. Kamar akwai wani ƙwaro wanda ake ce masa ladybird ne ake ce masa ladybird, yana cinye wasu ƙwari wanda su kuma cutarwa suke yi.
Wani ƙwaro mai roɗo-roɗo haka?
To, yana da kala a jikin shi.
To yana cinye wannan su kuma ƙwari wanda suke cutarwa. To kin ga idan ya kasance misali sai ka zo ka fesa contact, kin ga zai kashe wancan ƙwaron da yake cutarwa, sannan kuma zai kashe maka wannan ƙwaron da yake da amfani.
Kuma.
Kuma amma idan ka fesa wannan systemic ɗin nan, iyaka wannan ƙwaron da yake maka lahanin shi zai kashe.
Da ya tsotsi ruwan.
Da ya tsotsi ruwan sai ya mutu.
Na gane. Kuma shi wannan na systemic ɗin wanda so ake ƙwaron isha ko ba a jikin shuka. Misali duk kowane irin ma ƙwaro ne yake yi wa shuka lahani kenan, da ya sha zai yi masa.
In dai al'adar wannan ƙwaron sokawa yake yin yana zuƙa.
kamar Sauro.
Kamar yanayin dangin sauro.
Na gane.
Shi yasa na ba da misali da wannan fararen ƙwari na tumatir, saboda idan aka duba su za a ga kusan al'adar su ɗaya da sauro. Sun zo, sauro ya zo shan jini ne, su kuma sun zo shan ruwan ganyen tumatir.
Sai kuma su sa wa mutum malaria.
Sai su sa Wannan sauro ya sa malaria, su kuma sai su sa cutar virus, wanda cutar virus ɗin nan kuma ba ta da magani har kawo yanzu.
Subhanallah.
Yawwa, sai dai a tuge ko kuma a yi rigakafi. Gida na gaba shine shi kuma stomach, wato tun daga nan ciki kenan ko?
To ai shi ne. Kan na ɓata ne, shi yasa ne shiru da yadda bayanin zai dire.
Yawwa, to abin da ake nufi da shi wannan, shi kuma yanayin aikin wannan magani na stomach ɗin nan, shi kuma yana aiki ne yayin da wannan ƙwaron ya ci maganin nan ya shiga cikin cikinsa, wato ta cikin ciki yake yi wa ƙwaro illa. Misali idan ka samu irin kamar tsutsa, tsutsa kowa ya san da cewa tsutsa aba ce wadda take cin ganye ko kuma amfani. Idan muka ɗauki kama akwai dangin fara wadda su ma suke irin wannan abu, suke cin wannan ganyen. To idan ka zo ka fesa wannan stomach ɗin nan, wanda yanayin aikinsa aiki ne na stomach, to zai kasance mai yayin da suka zo suka ci, daidai yake da sun ci wannan maganin sun sa shi a cikin cikinsu, wanda me sai musu illa. Dangi na gaba kuma wanda ake ce masa dangin repellent, su kuma kamar kora suke yi. Kin ga kenan wannan kusan rigakafi ne ma akan ragowar. Ba ma ka bar ƙwaron ya zo gonarka ba kafin ma ya maka wannan lahanin.
Ya maka lahani.
Ko kuma misali sai ka je kana kewaye gona, sai ka ga gonan maƙocinka akwai wannan ƙwarin, kai kuma ba su ƙaraso gonarka ba, za ka iya ka fesa wannan magani wanda yake da sinadari ko kuma wanda yanayin aikinsa na repellent ne, wato korar ƙwari yake yi. Misali idan muka ɗauka akwai wanda ya fi kowa ya san shi, man darbejiya, warinsa yana korar wannan ƙwarin.
Ƙwari ba sa son warin man.
Ƙwari ba sa son warinsa.
Ba sa son shi.
Sannan banda wannan akwai ma shuke-shuken da idan mutum ya sa su kamar a zagayen gonar shi, shi ma yana korar ƙwari.
Kamar fulawa ce.
Kamar fulawa ce, akwai marigold flower ake ce mata ko?
Marigold.
Yawwa, kin ga wannan ita ma tana korar ƙwari daga gona. To haka akwai maganin feshi wanda me idan ka fesa shi a gonarka ba zai ma ba ƙwaron ya zo har ya maka tasiri a cikin gonarka ba, sabida me ya kore shi. Ta ɓangaren maganin cuta kuma, maganin cuta kala biyu ne: ko maganin cuta wanda zai maka magani ko kuma wanda zai maka mai rigakafi. Misali,
Yanzu mun gama da ƙwari kenan.
Mun gama da ƙwari, yanayin aikin su, misali mode of action nasu, yaya aikin su yake, alaƙar wannan ƙwarin da kuma cutan nan da kuma yanayin yadda maganin nan zai kasance.
Yanzu za mu tafi Na gane.
To, kamar yadda muke magana a kan maganin cuta, su wannan maganin cutan sun rabu gida biyu: akwai contact, akwai systemic. Ko kuma magani ne wanda idan ka fesa shi rigakafi zai yi maka. Akwai kuma Maganin da idan ka fesa shi, maganin zai yi maka na wannan cuta.
Na gane.
Misali, maganin da yake ɗauke da sinadari na mancozeb, idan ka fesa shi a gona, rigakafi zai maka dama, ba zai ma bar wannan cutar ta zo ba.
Ta raɓi shukarka ba.
Ta raɓi Shukarka. Kin ga anan, idan muka tuna zancenmu na baya, daidai yake da maganar repellent, yanayin maganin ƙwaron nan da yake Korarsu.
kore. Haka ne. To, bari in datse ka a nan gurin, Malam Sadiq. Za mu leƙa sashenmu na labarai da al'amuran yau da kullum. Idan mun komo sai mu ɗora a daidai wannan gaba da ka tsaya. Mita 93.1 zango na FM, masu sauraro, kuke tare da mu a cikin shirin nan na noman lambu domin inganta abinci. A dakace mu.
Mita 93.1 zangon FM, Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
Mita 93.1 a zangon FM, Arewa Rediyo.
Arewa Radio.
Muna yaɗa shirye-shirye
cikin sa'o'i 24
ba ƙaƙƙautawa a cikin harshen Hausa zalla. Sabon salo, sabon tsari.
Mita 93.1 Arewa Radio, Kano a yau.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga kuma cikakkun labaran na Kano a yau na yau 3 ga watan Rabiul Awwal, shekarar hijiran fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 1444, wanda ya daidai da 29 ga watan Satumbar shekarar 2022 miladiya. Hukumar Hisba ta nan jihar Kano ta ce ta samu ɗimbin nasarori a ƙoƙarin da take yi na hana shigo da barasa da sauran kayan maye da kuma hana yawon bara akan manyan titunan birnin Kano. Mukaddashin kwamandan hukumar, Malam Hussaini Ahmad Guda, shi ne bayyana haka a jiya Laraba yayin wani taron manema labarai na ƙarshen wata da aka gudanar a shalkwatar hukumar da ke unguwar Sharaɗa da ke birnin Kano. Ya kuma ƙara da cewar hukumar za ta ci gaba da baza jami'anta domin farauto masu shigo da irin waɗannan miyagun kayayyaki. Sanarwar da kakakin hukumar ta Hisba, Lawal Ibrahim Fage, ya fitar ta ambato mukaddashin kwamandan Hisba na bayyana cewar ana ci gaba da samun nasara a kama manyan motoci makare da barasa da ake yi a kan iyakokin shigowa jihar Kano. To nan kuma gwamnatin jihar Kano ta amince da yin ƙarin girma ga wasu ma'aikatanta 95 da ke ma'aikatu daban-daban a jihar. Shugaban hukumar kula da ma'aikata ta jihar Kano, Alhaji Uba Idris Karaye, shine ya bayyana haka jiya yayin ƙarin girma ga manyan ma'aikatan hukumar na wata-wata da aka yi a nan Kano. Kazalika ya ce gwamnatin jihar Kano ta amince da buƙatar yin sauyin wajen aiki ga wasu ma'aikata guda uku. Sai dai ya ce tuni aka jingine buƙatar yin sauyin wurin aikin ga ma'aikata a sakamakon rashin cika ka'idoji da doka ta shimfiɗa. Daga nan sai ya kira ga ma'aikatan da likafar su ta ɗaga da su ƙara ba da himma wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyayensu. Daga ɓangaren kiwon lafiya kuwa, sakataren ƙungiyar likitocin dabbobi ta ƙasa reshen jihar Kano, Dr. Aminu Bello Hanga, ya yi gargaɗi cewar yara 'yan ƙasa da shekaru 15 sun fi fuskantar barazanar kamuwa da cutar haukar kare, inda ya ce cutar tana da saurin kisa wanda dabbobi ke yadawa, musamman ma karnuka. Hanga ya yi wannan gargaɗin ne yayin da ake zantawa da shi da wakiliyarmu Joy Godson dangane da bikin ranar yaƙi da cutar haukan kare ta duniya. Ya kuma ƙara da cewar ana yada cutar ta haukan kare ga mutane da dawakai da shanu sai tumaki har ma da awaki ta hanyar cizo daga mahaukatan karnuka waɗanda suka kamu da cutar mai saurin kisa. Kazalika ya ce duk da ana iya samun kariya daga cutar, amma cutar ta haukan kare ba ta da magani, kuma duk wanda ya kamu da ita, mutum ko dabba, na iya mutuwa cikin ƙanƙanin lokaci. A daidai lokacin da ya kira kuma ga masu dabbobi da su tabbatar da ana yi wa dabbobinsu rigakafi lokaci zuwa lokaci. To labarin kenan na Kano a yau. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo, sai Jamila Siyoji da ta Tattara labaran Khadija Abdullahi Yahya nake fatan za ku biyo mu a ci gaba da sauraron shirinmu da ke wakana cikin shafinmu na yau da gobe.
Mita 93.1 a zangon FM, Arewa Rediyo. Muna yaɗa shirye-shirye cikin sa'o'i 24 ba ƙaƙƙautawa a cikin harshen Hausa zalla. Sabon salo, sabon tsari.
Shin ko ka san cewa za ka iya kasancewa da bahaushiyar tasha Arewa Rediyo faɗi ra'ayinka duk inda kake a faɗin duniya domin shan zafafan labaran da babu karera kowaiwai a cikinsu bisa tafarkin kundin dokokin aikin jarida da gwadaben hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta ƙasa? Marartar jin managartan shirye-shiryen da suke kan halin da duniya ke ciki, tattaunawa, wasanni da kuma aikin gona cikin awanni 24 babu shu a cikin gwanintar iya tasarrafin sarrafa salon daidaitacciyar Hausa. To sha kuruminka, maza ka leƙa adireshin mu na intanet akan arewaradio.com ko kuma ka sauke manhajar Arewa Radio 93.1 kan Play Store da ke wayoyinku na salula domin jin Arewa Radio kai tsaye a duk inda kake. Arewa Radio mai rumbun labaran da babu gargada a cikinsu.
Mita 93.1 a zangon FM.
To madalla, mita 93.1 zango na FM Arewa Radio. Masu sauraron barkanmu da dawowa daga sashenmu na labarai da al'amuran yau da kullum da kuka saurari labaran a Kano a yau. Karfe 3 insha Allah za mu kawo muku karin wasu cikakkun labaran na kasuwanci. Muna tare da jami'ai na da muke masu lakabi da malaman gona wanda suke ƙara mana ilimi akan abin da ya shafi noma da kuma yadda ake tafi da shi. Kuma muna kan gabar da muke zancen nau'in magunguna waɗanda masu kore cuta ne, kamar salon rigakafi.
Yawwa.
Yawwa. To Malam Sadiq, sai mu dora.
Kamar yadda kafin a tafi hutun labarai nake tattaunawa akan yanayin magunguna na cuta, wanda muka ce su ma dangin su ya rabu gida biyu. Akwai dangin da suke da rigakafi, wanda me korar cuta, ƙwayoyin cutar nan suke yi ma kafin ma su kama shukarka ko kafin su kama amfanin nan naka, kamar irin sinadarin mancozeb da sauransu. Har man darbejiya shi ma yana da wannan sinadarin.
Haka.
Yawwa. Sannan kuma akwai nau'i na gaba wanda me su kuma curative ne, kamar magani suke yi. Sai cutar ta zo tukunna idan ka fesa shi shine za su yi wannan aiki.
To na gane.
Akan samu sa'a wani lokacin a samu maganin feshi wanda yake ɗauke da sinadarin rigakafi sannan kuma da sinadarin magani a tare da shi.
A lokaci guda.
A lokaci ɗaya. Zai maka magani sannan kuma zai ƙara baka rigakafi akan me cutar da za ta iya zuwa nan gaba.
To na gane.
Wannan kenan ta ɓangaren maganin cuta. To gaba ta gaba da za mu yi magana gaba ce mai mahimmanci sosai, wanda da Turanci suke mata lakabi da resistance, wato su Malam Lawan Turawa kenan, tunda ni ma ba jin Turanci da ke ba.
Wadda resistance, ka san munan haramun ne.
Wato abin da ake cewa dauriya ko kuma sabawa kenan ko sabo da abu.
Sabo. Ta saba da shi, ba ta jin magani.
Yau misali kamar yanzu yaron da aka haife shi a gurin da ake yaƙi, Ya girma ana wannan yaƙe-yaƙen, dan ya ji ƙarar bindiga ko kuma ƙarar abu mai fashewa, ba zai razana ba.
Ba zai razana ba. Ya saba.
Saɓanin a ce yaron da shi tun da yake inda aka haife shi bai taɓa jin ƙarar harbi ba ko ƙarar wani abu. Ba sani ba ko kin gane misali na.
Na fahimta, zuwa na yi nake auno abu.
Yawwa, to kamar haka kenan. To haka shine wannan sabon da nake son mu yi magana da kuma ya za a bi wajen karewa.
Akwai cututtuka masu juriya kenan, masu juriya magani.
Saboda ƙwayoyin cutan ne da kuma su kansu ƙwarin.
Ƙwarin da ƙwayoyin
Wanda yana da alaƙa da feshin da ake yi.
Na gane.
Shi yasa idan muke ba da shawara, idan mutum zai yi feshi, ya dinga tambayar wannan mai sai da magungunan feshin nan, saboda duk maganin feshi idan ka fesa shi baya kashe gaba ɗaya wannan ƙwarin, ko kuma idan na cuta ne kashe gaba ɗaya wannan cutar.
Ce min za ka yi kamar yadda muke fama da sauro a nan.
Yawwa.
Akwai maganin da kwata-kwata sauro in ka saka
Yanzu in ma ka sa shi baya aiki.
Yawwa, in kai ma haka, ai sai in fi gane.
Saboda
Kamar kuma maganin ciwon kai, yau ka sha, gobe ka sha, jibi ka sha, gata ka sha.
har sai an kawo matakin da ya daina aiki gaba ɗaya.
Sai ki ga baya miki aiki Saboda ya sa kanki ya saba da shan maganin ciwon kan.
To su ma wa'annan cututtuka da
Su ma wa'annan kwari da cututtukan suna da wannan abu.
Na gane.
Shi yasa me idan ka zo kai feshi, misali yau sai ka fesa dangin magani na misali a ce lambda cyhalothrin, sunan Sinadari ne, ba magani ba ne.
Sinadari ne. Ba Sunan magani ba.
Khadija maganin
Yawa, ba Khadija, ba Khadija maganin feshi ne.
Ina ganin zaki buɗe kamfanin maganin feshi kenan.
Yau to sai ka zo sai ka fesa shi, sai kasance yanayin aikinsa ga abin da yake yi. Misali yanayin aikinsa contact ne da systemic. Misali sai idan ya taba yana kashewa, sannan kuma idan aka zuƙa ko kuma aka sha, idan ƙwaron ya sha, Zai mutu.
Idan ƙwaron ya sha, zai iya mutuwa.
Sai ka zo bayan ka fesa shi, ba gaba ɗaya ƙwarin nan ne suka mutu ba, ko kuma tsutsar da take gurin ta mutu, wata ta tsallake. To duk wadda ta tsallake ɗin nan, idan ta tashi haihuwar kwaikwayenta, daidai yake da me za ta saki kwaikwayen da ko kuma ƙwaron nan zai fitar da kwaikwayen da suna da juriya ko kuma wannan rigakafi
Ta saba.
Na wancan Saboda ta ɗan shaƙa.
na wancan maganin da ka fesa. Saboda ta shaƙa ba ta mutu ba, ta tsallake.
To ƴaƴanta ma ba za su mutu ba.
‘Ya'yanta ma ba za su mutu ba.
Hukumullahu.
To idan ka ƙara zuwa wani lokacin ka zo za ka fesa, sai ka ƙara fesa shi Irinsa.
Irinsa. Ihun ka banza za ka yi.
Yawwa, to bayanin da muke so ku gane kenan.
suna nan ba za su tafi ba. To wannan shine resistance ɗin da ko kuma juriya ko sabon da ake magana.
Na gane.
Sannan idan ya kasance maganin feshi suna gida ɗaya, yanayin aikinsu ɗaya ne, sai ka zo ka ƙara fesa shi, misali sai bayan ka fesa wannan lambda ɗin nan, sai ka zo sai ka fesa shi ma wannan sunan sinadari ne shi ma, sai ka fesa cypermethrin, yanayin aikinsu ɗaya, danginsu ɗaya. To kin ga ta saba da wancan, kuma ka ƙara kawo wanda dama abu ɗaya ne, kin ga kenan shi ma ba zai kashe shi ba.
To na ji.
A nan ne shine bayanin nan da muka yi na su wannan contact, systemic, repellent da sauransu, wanda mai kusan tafiya kafaɗa da kafaɗa suke tafiya.
Ɗaya suke yi.
Misali idan ta tsallake maganin da idan sai an ci ne za ta mutu, kai kuma sai ka fesa mata maganin da idan ya taɓa ta zai mutu.
Kenan yanzu a gwari-gwari, idan yau an saka maganin feshi wanda in ta zuƙi ganyen shuka za ta mutu, Ta
ko kuma ta ci.
Ta tsallake wannan.
tsallake To in an tashi wani daban za a kawo.
Yawwa.
Wani daban wanda yanayin aikinsa ya bambanta kwata-kwata da wancan.
Saba da shi ba.
Watakila sai a kawo wanda a'a, wannan in ta shafe shi yana taɓa su zai mutu.
Yana taɓawa, yana taɓa su, Sai su ya ƙona su.
Mamaye su ake yi. In sun san wata ba su san wata ba.
Sabida ai su ma abubuwa ne wanda Allah ya halitta. To Suna da hikimar yadda za su bi don
Akwai hikima.
Rayu.
su ga sun ci gaba da rayuwa.
Na gane.
To shi yasa kai kuma a matsayinka na ɗan adam sai ka dinga kai ma iyaka bakin ƙoƙarinka wajen wannan canje-canjen, ya za ka yi ka rabu da su.
Kana sabawa.
Akwai abin da mutane ko kuma na ce manoma ba mu gane ba, ba a taɓa korar ƙwari ko kuma a kashe ƙwari gaba ɗaya daga gona.
Ƙwarai.
Ba za dai a zauna lafiya ba.
Ba za ka taɓa korar su gaba ɗayan su ka ce ka kashe ƙwarin da suke gonarka ba, amma ana rage adadin ya kasance ka kai Ka rage shi zuwa adadin da ba zai iya cutar har ya rage maka amfaninka ba.
Cuta. Musu ƙarfi. Cuta ma
Na gane.
Shine abin da ake yi.
Ce dai ka kashe ƙwarin kamar kaso 85.
Yawwa.
Ko ai ka ci nasara.
Kaso 85 zuwa 90 cikin 100 daidai yake da kamar ka rage masa tasirin da ba zai rage maka amfaninka ba.
Ko a jaraba ce kaga ka ci kaso 80. Ai ka ci.
A sosai ma.
Gaskiya ne.
Yawwa, to kin ga mun faɗi hanyar da za a bi wajen kare wannan sabawa ko kuma juriya na wannan maganin feshi. Kada a dinga feshi. Misali, a nan ne kin ga malaman masu sai da magungunan feshi, abin da yasa na ce a baya za su dinga tambayar wane magani ka fesa a gonarka kafin ka zo. Magani kaza ka fesa, to kaga wannan maganin da ka ƙara zuwa siya aikinsu ɗaya da wancan, bari a canza maka wani.
Kenan so kake ka ba su shawara cewar su dinga yin aiki irin na malaman asibiti na gona.
Alhamdulillah.
Ai shi yasa muke ba su training.
Ba masu ba da magani a kemis ba.
Muna ba su training.
Yawwa.
Muna ba su muna musu training.
Idan ai in son samu ne, da a ce ci gaban namu zai kai ci gaba, da duk kamata ya mai sai da maganin feshi, manomin da ya zo ya rijista a ƙarƙashin ka zai dinga siyan maganin feshi, ya kasance yana da katin asibiti, kamar katin
Ana ba shi lecture.
Asibitin gona?
asibitin gona, yadda me idan ya zo ya kawo maka, ni ne malam wane, gona ta a guri kaza take, gashi gashi na shuka abu kaza, kwanansa kaza, to me ka zo yi?
Ga yadda take.
A'a, na zo ne zaka bani shawara, ko kuma ina son a bani maganin rigakafi.
Wanne zan fara sawa?
Wanne zan fara sawa?
Ko kuma a'a, lalura ta kaza na gani
Ko larura ta kaza na gani a gona, in son samu ne ya karyo ko ya ciro ganyen har ya kawo maka ka gani.
Ka ɗauki hoton.
To shikenan, kamar yadda ake asibiti, gonar malam wane abu kaza da abu kaza yana damunta, na ba shi shawarar ya sa magani kaza adadi kaza.
Sata ansa kuke ba masu sai da?
Ai, ba satar ansa ba ne, amma gaba ɗaya abu ne yadda za a gudu tare a tsira tare, saboda duka rayuwarmu ta ta'allaka ne da wannan manoma.
Tare, haka ne.
Da muke ci.
Kuma manoman nan su ne suke samu mana da abincin da muke ci.
Haka yake.
Kuma idan aka ajiye wannan ma, lafiyarmu ita kanta. To kin ga idan suka yi wannan hanya ce wadda me za a bi a rage duka waɗannan ƙalubalen da ake fuskanta wajen magungunan feshi ko kuma amfani da su. To gaba ta gaba akwai, ko kuma na ce gaba ta ƙarshe, shine me wannan takardar da take jikin maganin feshi, ko roba ko leda da sauransu. Wannan takardar ko kuma wannan ledan nan da aka rufe wannan maganin feshin tana ɗauke da mahimman bayanai wanda me ya dace ko shi manomi ko kuma mai sai da maganin feshi ko kuma wanda yake da sana'ar feshi ya san su. Na farko, ya san sunan maganin da ya fesa. Sannan abu na biyu, ya san wannan sinadarin da muka yi magana na farko, wato na sinadari ne, active ingredient.
In ka ga Khadija maganin feshi, ka karanta sinadari aka haɗa Khadija
Yau wato wane sinadari ne wane sinadari aka haɗa. Sannan gaba ta gaba, ya san da cewa menene adadin abin da za a zuba a fesa, a hekta ne ko kuma a duk goyo ɗaya. Sannan abu na gaba, ya san da cewa menene adadin kwanakin da idan aka fesa shi ba za a shiga gona ba, saboda idan ka shiga zai cutar da kai.
Kai ma karan kanka.
Kai ma karan kanka.
Kai mai gonar.
Kai mai gonar. Sannan ya san adadin kwanakin da idan ka fesa shi ba za ka ciri amfaninka ba sai ya wuce wannan kwanakin.
Kuma Na farko ko?
Yadda muke bayani kenan ɗazu.
Shine ba za a samu wannan cutuwa ga ɗan jikin ɗan adam ba. Sannan abu na gaba, ya san ya za a yi ya ajiye wannan maganin.
Ajiyar sama
Misali storage, yanayin yadda ya dace ya ajiye shi.
Ba cikin rana ba.
A cikin rana ne, a guri mai sanyi ne, baya son hasken rana, leda zan sa na rufe shi da sauransu. Gaba ta ƙarshe, ya za a yi ya kawar da wannan mazubin maganin?
Bayan an gama kuma?
In ya gama amfani da shi.
Bayan an gama, ya za a yi a kawar da shi?
Na je wani garin da na ga ana amfani da roba ana shan ruwa.
Na ɗauka kawai yawa ake a bola.
A'a.
Ai a ƙa'ida za ka huhuda ta, ka ƙwaƙula rami wanda shi ma ba a gona ba, kuma inda wani ba zai iya tono ba, sai ka je ka binne, saboda idan ka ƙona daidai yake da ka ƙara gurɓata muhalli.
Warin kuma ya ƙara shiga hancin mutane.
Warin kuma ya ƙara cutar da mutane.
An gudu ba tsira ba.
An gudu ba a tsira ba. Shi yasa a jikin takarda, duba da yanayin cutarwar da magungunan nan suke da shi, aka yi kusan doka wadda mai Sabida 'yan uwanmu manoma wanda ba za mu iya rubutu da karatu ba, amma mukan gane launi na kala. Aka raba magungunan nan gida huɗu, wanda ni kusan duk inda na je na yi bita ta maganin feshi nake ba da mahimmanci sosai akan wannan kalolin. Akwai launi na kala na ja.
To.
Akwai Yawwa,
Dangerous.
Danja kenan.
dangerous. Ana nufin guba.
Yawwa, ke ma kin gane kenan.
Namba ɗaya kenan.
Namba ɗaya.
Akwai launi na biyu, wato launi na ruwan ɗorawa. Ana nufin yana da haɗari sosai amma bai kai ja ba.
Bai kai dangerous ba.
Bai kai dangerous ba. Akwai gida na gaba, wato launin ruwan bula, wanda me idan ka gan shi ana nufin yana da haɗari.
Shuɗi ko?
Shuɗi, ruwan bula. Akwai launi na ƙarshe, wato kore, wanda yawanci maganin rigakafi ko kuma maganin ciyawa an fi samun su da wannan launi na koren, wanda me su ma abin da ya sa aka sa musu fa ba sa cutarwa, saboda idan sun tashi shiga jikin ɗan adam su cutar da shi, ta ƙafa suke shiga.
Shi yasa ake ce a sa takalma.
In za a yi feshin ciyawa.
Feshi.
Ai in ma ba ka da takalmin nan sau cikin nan, ko leda ce ka samu ka sa ka ɗaura a ƙafa.
Ka ɗaura ƙafa.
Aikin babba ne.
A sosai ma.
To, bari mu je ga masu sauraro. Na ga akwai tambayoyi ga su nan bila haddin a dandalinmu na Facebook da muke gabatar da shirin kai tsaye. Da Yabo Husaini mai kwakwamba ya ce, don Allah ku gaya min maganin tsutsar sharon, ba ni da sana'ar da ta wuce noma a Garin Malam.
To, ina ganin ai in dai Garin Malam ne, Sebastian ai ya gama da Garin Malam. To.
To, za a bashi amsa ne?
Akwai wata tambayar ko kuma tunda na ga kamar ga wasu tambayoyin.
To, Akwai wannan ice Abdulrazak Ismail Makera Fagwalawa, ice barka da zuwa, me yake jawo shuka ta yi kamfa, kaga rabi ta fito rabi kuma bai fito ba?
yake
Tambaya ta biyu, akwai maganin da idan fesa wa shuka gashi ya yi magani amma kuma sai ka ga ya mata lahani, me ya kamata a yi? To, bari mu je kuma mu ga ta shi ma wannan ba to tambayoyin ne suke ta tuttuɗowa. Akwai wani shi ma ya tambayi menene maganin cutar sharon, kafin na ankara da sunansa ta kubce ta sunan nasa. Ce fatan alkhairi daga nan jihar Jigawa, muna kasancewa tare da ku kai tsaye. To fa daman game da waken nan in za a yi a gida ko to game da waken suya ina ga yake tambaya. To ina ga to zancen nasa ne yayi tsaho, kasan lokaci su ce Nazifi A na Allah ice salamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku daga Badawa NT Fato Madalla. To waɗannan dai su na gani.
Bari fara da mai wake. Shi wake ko za a yi a gida ana buƙatar a jiƙa shi ya kai awa 24, kwana ɗaya.
An jiƙa da azahar a bari sai wata azahar ɗin gobe.
In an jiƙa shi, sai ta azahar. Yawwa, ko kuma an jiƙa shi dai kamar a ce da ƙarfe 4 na yamma sai ƙarfe ko 6 na safe sai a wanke shi, sannan ya jiƙa, sai a wanke shi, a mishi wanki mai kyau, sannan sai a je a kai niƙa. Kuma madarar waken soyan za a yi yayi daidai ko awara.
To wannan kenan, sai kuma masu zancen sharon.
To, kai tsaye ba zan kama sunan magani kamar yadda na faɗa a baya. Na faɗa na ce ga sunan magani wanda
Ba za ka ce Khadija maganin feshi ba.
Sai dai sinadari.
Yawwa, sai dai sinadari.
To.
Insha Allah idan suka je gurin masu sai da maganin feshi, idan suka faɗa musu suka ce ga matsalar gonarsu ta sharon ce, za su ba su maganin da ya dace. Amma akwai sinadari na flubendiamide.
To.
Yana wannan maganin wannan sharon ɗin insha Allah. Amma akwai Flubendiamide.
Kamar mai tashi ji da kyau. Yawwa.
Akwai magunguna da dama wanda suke wannan sunan ne dai ba zai yiwu a faɗa ba saboda daidai yake da kamar ka tallata ko kuma ka wannan.
Kaga za ka biya wani kuɗi.
Amma Amma
Gaskiya ne.
Yawwa.
in suka nemi kamfani, masu magani, su nemi wannan sinadari
Amma in dai suka je gurin mai sai da maganin feshi ko mai sinadarin ko kuma wanda suke aiki iri ɗaya. Sai tambaya ta gaba wanda ya ce me yake janyo a samu kamfa na shuka, wani ya fito wani gurin bai fito ba? Yana da alaƙoƙi da abubuwa da dama. Abu na farko, irin da kasa, ya ingancin irin yake.
Sabida akwai abin da ake cewa germination percentage, tsirar iri bayan ka sa shi. Kowane iri in dai mai inganci ne, akwai adadin abin da duk guda 100 idan ka shuka ga adadin abin da zai fita. Misali, idan ya kasance wannan irin an ce 90%, wato kaso 90 cikin 100 shine zai fita, to ana nufin idan ka shuka guda 100 zaka ga kaso 90, wato kwara 90 cikin 100 nan sun fita. To sai ka san wannan, wato alaka kenan da iri kenan. Sannan abu na biyu yana da alaka da ƙasa. Sannan abu na uku yana da alaka da lema da aka samu ko kuma danshi, saboda wani irin ya tsira amma babu wadatacciyar lemar da zai ƙara sa shi ya fito. Sannan abu na gaba Ruwa ya yi ƙaranci.
Ruwa ya ƙaranci.
Sannan abu na gaba yana da alaƙa da zurfin da aka yi, wanda kowane iri na kayan lambu a baya mun yi magana ga yanayin abin da ya dace a sa. Idan ya kasance an tona ramin da aka yi zurfi da shi sosai, to dole kafin ya fito ƙarfinsa ya ƙare, ba zai iya fitowa ba, sai ya mutu, idan duka ba wa'ancan abubuwan ba ne ba.
Kwanaki ko ka ga na shuka wannan
Kokomba, masaran nan?
Kabewa.
Eh.
Shuru shuru shuru.
To ina tunanin kin sa ta ta yi zurfi da
Kuna sa ta ta yi
Ta zurfi.
Yawwa.
In kin danna mata ƙasa.
Sannan tambayar shi ta gaba da ya ce me yasa za a ga misali idan aka fesa wani maganin sai a ga maimakon ya amfani sai ya dinga ƙona shuka. To yana da alaƙa da abin da muka yi magana a farko a cikin abubuwan nan da muka ce a dinga tambayan masu sai da maganin feshi, ko kuma a jikin takardar idan ka duba za ka ga adadin abin da ya dace ka zuba a cikin goyo ko kuma ka fesa. Saboda akwai abin da ake cewa chemical toxicity, wato me idan ka cika wannan maganin sosai, maimakon ya tsaya ma iyaka magani, sai kuma ya koma cuta.
kan Shuka.
Kamar wajen sa taki ne, idan ba amfani da wannan ra guda huɗu da muka zo muka yi magana a kanta ba, sai ka sa yayi yawa, to sai ya fara ƙonawa.
Na ji.
Ko kuma idan ka sa a kusa da tushen, sai ya kasance mai jijiyoyin sun ƙone har ya fara salibewa, kamar na ƙonewa. To haka shi ma yana da alaƙa da adadin abin da aka zuba. Idan aka zuba yayi yawa sosai, to zai ƙona ne.
To, bari mu je ga masu kiran waya. 0700931931931, 0700931931931. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hajiya Khadija, barka da aiki.
Zuwa ke kan layi.
Mun rasa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke kan layi?
Aminu Fatakai Ringin daga Jigawa.
To, me ce?
Aminu ya dawo.
Yawwa, na zo. Wato ina yau bakin nan barka da zuwa.
Na'am.
Wai manyan baki, kamar gaskiya na ji daɗin shirin nan na yau sosai. Kamar ƙwarin nan da ake magana. Kaga yanzu haka ina na zo kusa da irina, ina jin wannan shiri. Idan na taɓa irin haka cikinsa haka, nakan ga wasu ƙwari suna tashi haka, wasu fararen ƙwari da sauransu. Wai ni ba na so nake ganin su ma, wace hanya zan bi wajen daƙile su? Sannan kuma kamar za ka ga idan mun zo kamar irin dasa kamar kayan lambun nan haka, akwai wata matsala wacce muke yawan ganin.
Kash.
Layin na shi ya katse, amma tambayar shi ta farko wanda yake magana idan ya je ya kaɗa ganyen yana ganin wannan fararen ƙwarin. To ba zai yiwu ka daina ganin su gaba ɗaya ba, amma kuma za ka iya rage adadin su yadda mai ba za su iya cutarwa ba, saboda mun ce kasancewarsu a gona suna haifar da cuta ta virus wanda ba shi da magani. Yanda za ka iya ka bi shine mai akwai magani wanda yake ɗauke da sinadarin imida, shi ma idan ka je kasuwa za ka samu imida.
Ina fatan Malam Aminu yana ji.
Yawwa, ko kuma akwai maganin da ko shi ma lambda yana wannan maganin. Sannan man darbejiya shi ma yana rage wannan fararen kwarin.
Na gane.
Yawa da sauransu.
To, saƙonka na ƙarshe.
Ta masu sauraro, duba da
Lokaci ya kawo jiki da sauri.
Lokaci ya zo ya kawo, to shikenan, sai Allah ya kawo.
Ta zo ta yi kamar 'yan sanda.
Sai wani lokaci idan
Sai wani lokaci idan Allah ya kai mu.
To Allah ya kai mu.
Mata da mata masu ciki da maza, a taimaki yara da mata duka saboda a samu yadda ya kamata. Mun gode ƙwarai.
To madalla, masu sauraron mu, sai idan Allah ya kai mu a wani makon za ku ji mu tare da wasu malaman na gona, inda muke fatan za su ƙara sanar da mu wasu abubuwan game da yadda za a inganta musamman ma noman lambu. Khadija Abdullahi Yahya sunana da na jagoranci wannan tattaunawa, nake mana fatan alkhairi, mu zama lafiya.
Mita 93.1 a zangon FM, Arewa Rediyo. Muna yaɗa shirye-shirye cikin sa'o'i 24 ba ƙaƙƙautawa a cikin harshen Hausa zalla. Sabon salo, sabon tsari.
Karfe 3 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.